Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini, wallafar Hadiza Di Auta. Mama zaune take akan tabarma, ta sha hijabi kamar wata alarammiya. Aisha ma a tsaye take da hijabinta kamar yadda ya ganta tun a farko. Tana nuna masa kujerar robar da aka ajiye masa da hannu, tana cewa ya zauna. Cike da jin nauyin maman ya zauna ya fara gayar da ita a mutunce. Sannan ya miƙe tare da ciro rafar 200 sabbi kal ya ajiye a gaban mama, sannan ya fice da sauri. Mama baki buɗe, ko magana ta kasa yi saboda tsabar murna. Domin Sadiq namiji ne irin wanda duk macen da ta same shi dole ne ta yi farin ciki. Sai ga hawaye shara a fuskar mama. Cike da fargaba da tashin hankali Aisha ta zo gabanta a ruɗe tana faɗin, "Me aka yi miki, mama?" Mamar ta buga mata uwar harara, sannan ta miƙe cike da damuwa ta ce, "Matsa daga nan tun ban hambare ki ba, tunda ke kin kasa hangowa kanki abin da nake hango miki." Aisha ta ɗan yi jim, sannan ta yi murmushi, ta duka ta ɗauki kuɗin ta shigar da su ɗaki. Kan gado ta ajiye mata kuɗin, ita ma ta zauna a cikin sanyin jiki ta ce, "Haba mamanmu, ni da Amina fa duka ɗaya muke a wurinki. Abin da duk kike so a gare ni, ita ma ai ya kyautu ki so shi a gare ta. Wallahi Allah idan kina haka sai na yi ta jin babu daɗi a raina." Mama ta dungure mata kai ta ce, "Aikin kenan daɗin baki, to ki ta zama a gidan tunda ke haka kike so. Amma ni mutuncin su Sadiq nake so ba komai ba, dan duk wanda zai zo wurinki da nufin aurenki a yanzu, tamkar hannun agogo ne zai dawo mana da shi da baya bayan muna murna ya wuce." Aisha ta yi shiru sannan ta ce, "Dan Allah mama ki yi haƙuri da abin da zan faɗa. Dan dai ni a yanzu kwata-kwata aure baya gabana. Fata na kawai na kammala karatuna, na samu aiki, na zama babbar ma'aikaciya. Shin ko ke ba kya so ki ganna akan kujerar ofishina ina ta jujjuyawa?" Babu shiri mama ta fashe da dariya sannan ta ce, "Ko me zaki zama a duniya, ai aure shine gaba da komai a rayuwar ƴa mace. Saboda yanzu idan aka ɗauke Amina a gidan nan, ke kanki zaki ji daban a gidan nan. Saɓanin yanzu da kuke tare kuna ɗebewa juna kewar wasu abubuwan." Aisha ta ce, "Ni ma ai na kusa insha Allah. Dan haka dan Allah ki daina damuwar nan, mama." Murmushi mama ta yi tare da dafa kanta ta ce, "Allah ya yi miki albarka Aisha. Ubangiji ya baki mijin nuna wa sa'a wanda ya fi Sadiq komai a rayuwa." A hankali ta ce amin, zuciyarta cike da farin ciki da walwala. Sadiq cikin nishaɗi ya je gidan Hajiya, bai yi nauyin baki ba ya sanar da ita gaskiya ya yaba da zaɓinta. Hajiyar ta ji daɗi sosai har da saka masa albarka. Sannan ta bashi shawarar ya je ya gyara duk inda yake buƙatar gyara a gidansa, don ita ma ta matsu sosai a yi komai a gama kowa ma ya huta. Bayan haka ta ce ya fara haɗa kayan lefe za a kai wa Amina, don suna so su kammala komai ta ɓangaren abin da za a saka a cikin lefen. Ya gamsu da maganarta sosai, hakan yasa suka ɗauki lokaci suna tattauna zancen a tsakaninsu. Husna ma da ta ji labarin ya Sadiq yayi na'am da Amina ba ƙaramin daɗi ta ji ba, duk da a ransa ta fi son sa da Aisha a matsayin matarsa, to amma sanin komai tsare yake daga Allah kuma wani baya auren matar wani. Hakan yasa ta zubar da makamanta ita ma ta shiga ana ta hidimar haɗin lefen da ita, don wasu kayan ma ita ke zaɓo su cikin tabbacin za su yi macin da Amina. Sadiq ma ya shiga gyare-gyaren gidansa ta ko'ina lungu da saƙo. Nan take gidan ya fito fes-fes kamar sabon zubi. Dan dama can ba wani zaman kirki aka yi a gidan ba balle ya tsufa. Lefen ma kaf an haɗa komai har an saka lokacin da za a kai wa Amina gidansu. Ranar tana zuwa aka ɗauki lefen mota biyu aka kai gidan su Mama Ramatu. ‘Yan uwa da mutanen unguwa kowa sai son barka yake yi. Masu faɗin Amina ta yi goshi su ne da yawa, yayin da wasu suke fatan ina ma a ce ‘yarsu ce ta yi wannan sa'a irin ta Amina. Aisha kam tamkar ita aka yi wa lefen saboda murna da ta yi ko Amina ba ta yi irin ta ba. Dan shakkun mama ya sa ta ƙi nuna farin cikinta a fili saboda gaba ɗaya ta sauya mata a lokacin akan ganin Aminar ta karɓi tayin Aisha da hannu biyu. Kaya ne na alfarma daidai ƙarfinsa ya yi mata ba tare da ya yi riya ko ya tauye hannu ba. Amma duk da haka su a wurinsu dole ne su hango bajintar da ya yi musu duba da yanayinsu na masu ƙaramin ƙarfi. Cikin kayan ne Aisha ta ɗibi kala 10 ta ja Amina suka je wurin wani mai ɗinki da ke kusa da makarantarsu, wanda dama ita Husnan ce ta san shi kuma ta fara kai Aisha wurinsa har suka saba. Ta zaɓi styles ɗin da suke so suka ba shi kuɗin sa tsaf, hakan ya sa ya yi musu alƙawarin bayan sati 2 su zo su karɓa. Cike da jin daɗi suka fito daga shagon saboda har da lemuka ya siya musu. Ba su sha ba dai suka riƙo shi a hannu saboda yana da karamci wurin kyautatawa customers ɗinsa a kowane lokaci. Sun fito daga shagon suna tsaye a bakin titi da nufin neman abin hawa, sai ga wasu dan ƙararan ƙaran motoci na iri ɗaya sababbi fil suna ta wucewa wasu bayan wasu, sai ɗaukar ido suke yi suna sheƙi.
Ɗaya bayan ɗaya suke ta wuce kowace mota da ke ɗauke da lambar Zaki 1, Zaki 2, Zaki 3 har zuwa ƙwaya bakwai, kuma kowace rufe take da tinted, ba a ganin mutanen da ke ciki balle a ɗan rage zafin gulmar. Wucewar motocin ya sa mutane da dama suka zo bakin titin suka fara ihu tare da ɗagawa motocin hannu. Sai bayan sun wuce ne mutane suka fara surutan faɗin, ashe babbar giwa ya dawo, wasu kuma suka ce a'a, yau da ya shigo garin. Kai, wannan gayan Allah ya bashi, saura mu biyo bayansa kawai. Ire-iren waɗannan zantuka suka yi ta dira a cikin kunnuwan Aisha, wadda take tsaye a bakin titi ta kasa ko motsi saboda jin da ta yi gaba ɗaya ta rasa kuzarinta a dalilin jerin motocin nan. Duk da kyale-kyale ba damunta yake yi ba a rayuwarta, amma har ga Allah tsarin motocin ya burge ta matuƙa, musamman yanayin lambobin motocin da suke ɗauke da sunan mutum ɗaya, wato mamallakin motocin. Kai tsaye ta shiga zana sunan a ranta ta ce Zaki Zaki. Ajiyar zuciya ta sauke sanin ta numfasa ta waiga gefenta bata ga Amina ba. Ta ware idanuwa ta hango ta a tsakiyar taron mutanen nan da suka zo kallon motoci. Ta ya fito ta da hannu bata jira isowar ta wurin ba, bakin ta buɗe tace, anti, wannan zakin fa an ce dawarsa kenan daga Najeriya yau yau ɗin nan, wai shekararsa 3 baya ƙasar sai yau ya dawo. Aisha ta kalle ta cikin ko in kula tace da ita, to mu menene nama a cikin lamarinsa Amina, da har zaki je ki shaƙo gulma ki zo ki barbaɗa min? Amina tana dariya tace, ai anti, dan baki ga motocin da kyau ba ne shi yasa, har wani madubi suke yi fa suna haske idanuwan mutane. Aisha ta rufe bakinta cike da dariya tace, ai shi yasa na laluba ki na ji wayan, ashe kina can wurin ganin fuskar ki a jikin motar mai madubi ko? Kai jama'a, ki ce kawai Allah ya tsare da mun hango ki a saman motar kina shafa hoda saboda zumuɗi. Amina ta fashe da dariya sannan ta tare musu wannan fef ɗin wanda zai wuce ta gaban su tana faɗin, kin samo ni da yawa anta Aisha, kuma na gode sosai. Aishar ma tana dariya suka shige Napep ɗin har suka kai gida ba su daina hirarsu cikin barkwanci ba suna ta dariya. Saukar su kenan suka hango Jamila da wani mai sayar da shayi da ƙwaya bakin titin unguwar tasu. Sosai ya ci kwalarta yana ta zunduma mata zagi ta uwa ta uba har yana ƙoƙarin dukanta ana hana shi. Amina ta zabga tsaki ta nufi hanyar shigewa gidansu. Aisha kam jimtayi tana kallon su Jamilar cikin sanyin jiki tace da Aminar, anti, ni dai mu je dan Allah. Aisha ta fara tafiya tana cewa da ita, bar na zo. Ta yi wurin da ake faɗan inda mutane da yawa suka taru suna kallon badakalar da ake yi. Duk tsiwar Jamila ta kasa cewa komai duk da bala'in zagin da mai shayin nan yake auna mata. Hakan yasa ta sha gaban Jamila ranta ɓaci tace da mai shayin, haba bawan Allah, me ta yi maka kake mata irin wannan zagin haka? Kai tsaye ce, kuɗi na ta ci, zaki biya ne kawai na ware ko kuwa yaya? Don wallahi ba zan bari ta ci bilis ba. Kai tsaye Aisha ta ce, nawa ne kuɗin? Ya karkace kai ya ce, 5,000 ne, ki biya ni idan kin isa. Ya ƙare maganar cike da gatsali. Jamila ta yi carab ta ce, wallahi ƙarya kake yi baƙin munafiki, 2,000 ne da 300. Yayi wani zullo da nufin kai mata duka. Aisha ta tare ta cikin fushi ta ce, kar ka kuskura ka taɓa ta akan 5,000. In dai su ne kamar yadda ka faɗa, to ka jira a biya ka ka ƙara gaba, ba ma son rashin hankali. Mai shayin ya wani kalle ta a lalace ya ce, ki biya ɗin ki gani in zan ƙara sakan biyu a gurin nan. Wannan dangin azzaluman haihuwar alatsi ne, in ban da ƙaddara ma me zai haɗa ni da ita? Baƙar maiya kawai, kullum sai ta je na haɗa mata shayi da ƙwai na 300, ni kuma kamar wanda ta yi wa asiri haka zan ɗauka na bata. A zato na ɗiyar arziki ce, ashe ƙarya ce kawai, ba ni da labari. Taxi ce kowa janta yake yi a masaukinsa, to wallahi kin gama cin komai nawa, tunda ke baki iya tsayuwa a guri ɗaya sai kin yi gantali. Aisha ta fito da sauran kuɗin da suka kai ɗinki ta ciro ₦5,000 ta miƙa masa. Sai dai kafin ya karɓa, Jamila ta yi wuf ta cafke 2,000. Shi ma ya yi hanzarin kamo sauran ukun yana faɗin, ko ki bayar da kuɗin nan ko kuma fitowa unguwar nan ta gagare ki wallahi, don tsaf sai na biya su a jikinki. Aisha tana jin kalamansa ta mayar da sauran kuɗin a jaka ta nufi gidan su Mama Ramatu, zuciyarta cike da Allah wadai da wannan halin tumasancin da mai shayi yake yi a gaban kowa ko kunya baya ji. Jamila ko murguɗa masa baki ta yi tare da yi masa gwalo tana faɗin, kar ka fasa, canjin saman ma da ka haye ka je kai da Allah. Baƙin munafiki kawai mai baƙar ƙarya, an dai ji kunya wallahi. Tana masa sowa har ta shige gidansu, inda ta ji karo da baba da ke makale tana kallon dukkan abin da yake faruwa. Tana ganin ta ta yi saurin damƙe kuɗin da ke hannunta ta yi cikin gida ba tare ta sake kallon ta ba. Baba cikin sanyin jiki ta baro wurin ta dawo cikin gida tana cewa Jamila, nawa kika samu? Jamila ta fito da 1,000 ta nuna mata ta ce, kin ganta nan ita kaɗai ce kuma yanzu fita zan yi na biya Napep da su. Baba ta kalle ta cikin muryar yunwa don har lokacin bata Karya ba ta ce da ita, "To ba ni 200 na nemo mana garin kwaki mu sha, wallahi har wata juwa nake ji tana kwasata." Jamila ta yi saurin faɗin, "Bar dai na baki wata 100 da nake da ita, don gaskiya akwai abin da zan yi da kuɗina." Ta ciro ₦100 a ƙugunta ta miƙa mata, sannan ta ɗebo ruwa ta yi ban ɗaki. Minti 5 tsakani ta fito bayan ta sullo wanka, ta shirya tsaf ta fito tana faɗin, "Ni na tafi, idan kun ga ban dawo da wuri ba kawai ku rufe gidanku." Baban da ke zaune inda ta barta tun lokacin da ta bata ₦100 ta fashe da kuka wiwi. Tambari da ke ɗaki yana jin dukkan abin da suke yi, ya fito cikin ƙunar zuciya ya ɗauko 200 a aljihunsa ya ajiye mata a jikinta, sannan ya fice ba tare da ya ce da ita kansil ba. Bakin ciki ne ya ƙara dunƙule mata zuciya saboda gaba ɗaya 'ya'yan nata sun ware, kowa sabgar gabansa yake yi. Kuma babu wanda ta isa da shi balle ta samu damar zama ta koka masa matsalarta. Haka ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan ta wanko fuska, ta ja hijabi ta je ta siyo garin kwaki saboda cikinta da ke ƙugi tun safe har yammaci bata karya ba. Aisha kam tana shiga gidan ta ci karo da mama tana saka hijabi tana dariya ta ce, "Ina kuma zaki je mama?" Mamar ta cire hijabin ta ce, "Ke zan je na kirawo ki yo gida. Dan faɗan 'yan tasha ba naki ba ne balle ki je rabawa." Aisha ta rufe baki tana dariya ta ce, "Ni babu ruwa na mama, iyakaci na taimako don kada rigimar ta yi tsauri." Maman ta maka mata hara ta ce, "To sai ki ci gaba da shiga tsakanin saurayi da budurwarsa aiki sha kunya wata rana." Shiru ta yi tana ‘yar dariya, sai bayan ta zauna ne ta nutsu sannan ta fahimci inda faɗan nasu ya dosa. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Allah dai ya shirya." Abin mamaki ko da dare yayi Aisha ta zo bacci sai tunanin sunan mutumin nan Zaki take yi. Idanuwanta sai hango mata sunan suke yi a jikin lambar motocinsa. Duk sanda ta rufe ido sunan take gani, tun tana ɗaukan abin a shirme har tashi zaune babu shiri ta yi tagumi. Cikin ranta ta ce, "Ni kuma wannan lalura da ta same ni menene sunanta?" Sannan ta koma ta kwanta ta da rufe ido tana so baccin dole ya ɗauke ta, amma ina. Dole ta miƙe ta fito waje ta yi alwala ta dawo ɗakin. Ta shimfiɗa kafet ta fara jero na fulfuli. Sannan ta zauna ta fara zuba addu'o'inta kamar yadda ta saba yi a kullum. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta kwanta akan gadon mama, gudun baccin da take ji ya kwashe ta a nan gurin. Azima ta faɗo daga kan gadon don kullum cikin juye-juye take yi a cikin bacci tare da harbe-harben ƙafafuwa. Wani zubin ma ko da za a farka sai dai a hango ta rabin jikinta a ƙasa rabi a kan gadon tana shirin faɗowa. Abin mamaki sai ga ta da mafarkin wani mutum da ta kasa gano fuskarsa ya buɗa mata hannuwa da nufin ta je wurinsa. Tana gudu ta isa gurinsa, ta ji wata murya irin ta yara ta ƙwalla ƙara tana faɗin Zaki. Daga shi har ita suka juya suka nufi inda suka jiyo sautin yarinyar. Firgigit ta tashi daidai da kiran Assalatu, gaba ɗaya jikinta yayi sanyi kalau saboda lamarin ya fara ɗaure mata kai. Ta shiga tambayar kanta, to menene haɗinta da wannan bawan Allah da bai ma san da ita ba? Haka ta wuni sukuku har mama ta kula da yanayinta da kalar sauyin da ta koma. Ta saka ta a gaba da tambayar lafiya, me aka yi miki, me ke miki ciwo, amma ita kanta bata san takamaiman abin da ke damunta ba. Dalilin da ta wayance da faɗin mafarkin babanta ta yi, mama cikin kulawa ta ce da ita, "Ki ci gaba da yi masa addu'a, ita yake nema kin ji?" Aisha cikin sanyin jiki ta ce, "Ina yi amma insha Allah zan ƙara mama." Haka ta kasance tsakanin kwanakin nan kullum bata cikin walwala, dan ma tana ɓoye damuwarta ne dan kada mama ta zaci wani abin ne ya faru da ita, ba ta son sanar da ita. Amma ko makaranta sai da Husna ta yi mata ƙorafi akan shirin da take yi, ta ce mata babu komai. Dan ita kanta bata san me za ta faɗa ba akan ainihin abin da yake damunta. Ita dai kawai tana jin ta ba a cikin yanayi mai daɗi ba. Ranar da mai ɗinkin su ya ce su koma karɓo ɗinki ta cika, kuma ranar ta kasance Asabar, Amina tana makarantar Islamiyya. Dole ta shirya ita kaɗai da nufin ta je karɓar ɗinkin kafin su Amina su taso. Har ta zo fita, Azima ta fara kukan sai ta bi ta. Ita ko ta ce ba za ta fita da ita ba, sauri za ta je ta yi ta karɓo ɗinkin ta dawo. Ganin uban kukan da Azima take yi ne ya sa mama ta ce dole fa sai an je da ita. Ba da son ranta ba ta je ta sauya mata tufafi, ta riƙo hannunta za su fito kenan mama ta ce da ita, "Amana fa na baki ita, kar ki ci zalunta dan an ga bana kusa." Aisha ta yi yar dariya amma bata ce komai ba saboda rashin daɗin da take ji a zuciyarta ya hana mata sukuni. Mama ta riƙo hannun Azimar tana cewa, "Zimata, idan ta dake ki kuka dawo gida ki faɗa min kin ji?" Azima ta ɗaga kai tana dariyar jin daɗin za a fita da ita. Mama ta saka Aisha dole sai ta ɗauke ta sannan ta rako su har soro tana yi wa Azima bye bye, ita ma tana yi mata tana washe baki tamkar gonar auduga. Cikin rashin son fitar da ita suna fita Aisha ta saukar da ita ƙasa tana cewa, "To taka da ƙafafuwanki ko? Tunda yawon kika fito yi da gaske." Ganin za ta ɓata mata lokaci da tafiyar da take yi ne yasa ta ɗauke ta har suka je titi. Sannan ta samu Napep suka shiga, tana ta tsallen jin daɗi tana tafi da hannu. Can ta faɗa jikin Aisha ta baya.
Tare da ɗaga kanta sama tana kallo tana faɗin mama. Aisha ta yi banza da ita har aka kai su bakin shagon aka ajiye su. Kasancewar shagon a bakin titi yake kuma babu wata tazara a tsakanin shagon da titi. Ta fara sakkowa sannan ta fito da Azima, ta biya mai Napep kuɗinsa, ta riƙo hannunta suka shiga cikin shagonsa. Cikin nasara ta tarar da ya haɗa musu kala bakwai saura uku. Ta takwas yake ɗinkawa, ya ce da ita ta ɗan jira ya ƙarasa mata sai ta tafi da su gaba ɗaya, a bar biyun sai ya kammala. Yana cin biskit a hannunsa, ya miƙa wa Azima ledar sauran biskit ɗin yana faɗin, "Fan baby ɗin nan fa, ƙanwarki ce ko? Dan na ga kuna kama sosai, yaya sunanta?" Aisha ta yi dariya kawai sanin ta ce sunanta Azima. Haka kawai ta faɗa ta ci gaba da duba ɗinkunan ɗaya bayan ɗaya. Tana jin yadda kowanne ya hau kalar kayan ba ƙarya. Idan ta ɗauko wannan ta duba ta ajiye sai ta ɗauki wancan. Zuciyarta cike da farin cikin alƙawarin da ya cika duk da bai gama ɗinkin baki ɗaya ba. Daga ita har shi mai ɗinkin babu wanda ya san fitar Azima daga shagon. Har sai da suka jiyo sowar mutane suna ambaton sunan Zaki. Babu shiri ƙirjinta ya buga cike da firgici ta fito shagon tana kiran sunan Azima. Can ta hango ta ta nufi bakin titi tana ta gwarancinta da ledar biskit ɗinta a hannu. Aisha ta biyo ta tana kiran sunanta amma ta ki juyowa tana gudunta zuwa bakin titi haikan. Ta ki tsayawa kwata-kwata. Bakin titi ta ga mutane sun tsatsaya suna kallo, kawai sai ta afka saman titin da gudunta. Aisha ta ƙwalla mata kira da ƙarfin gaske saboda tsabar ruɗin da ta shiga. Amma kafin kiftawar ido, ɗaya daga cikin motocin zakin sun ɗauke Azima ta yi sama, sannan ta faɗo ƙasa tim a tsakiyar titin. Aisha tana kawowa wurin kan Azima yana fashewa gaba ɗaya, jini yayi tartsatsi ta ko'ina har saman kan fuskarta. Babu shiri ita da sauran mutanen da ke kallon motocin zaki suka fara salati tare da ihun neman agajin gaggawa. Aisha kam tun da ta ƙyalla ido ta hango aika-aikar da aka yi ta fasa ihu mai sauti tare da ambaton sunan Azima. Ƙafafuwanta suka kasa ɗaukar gangar jikinta. Hasken ganinta ya ɗauke, ƙwaƙwalwarta ta daina aiki, nan take ta silale ta faɗa a ƙasa somammiya. Mutane suka yi kan Aisha suna salati cikin firgici da tashin hankali saboda ganin kan Azima ya fashe, jini na kwaranya a kan titi, sannan ga Aisha ta sume tamkar matacciya. Dafifin mutane ne ya sa bodyguards ɗin Zaki suka firfito daga motocinsu domin su gane wa idanuwansu abin da ke faruwa. Mummunan tozalin abin tausayin da suka yi ne ya bugar musu da zuciya sosai. Da sauri suka koma suka sanar da Oga Zaki abin da ke faruwa. Jikinsu yana rawa suka buɗe masa motar ya fito cikin tashin hankalin da ya kasa ɓoyuwa akan fuskarsa. Kai tsaye ya nufi inda Azima da Aisha suke yashi akan titi, domin har lokacin mutane suna tsaye cirko-cirko suna kallon su cike da tausayi. Hango gawar Azima da yanda jini ke malala akan titi ya sa shi ɗora hannu a kai yana cewa, "Oh my God." Sannan ya duka cikin ruɗewa ya tallafo gangar jikin Azima jikinsa cikin ruɗewa ya nufi ɗaya daga cikin motocinsa da ita ba tare da ya damu da jinin da ya ɓata tsadaddan farin yadin da ke sanya a jikinsa ba. Yana shiga ya kwantar da ita a jikinsa ya fusgi motar da ƙarfi ya bar wurin, ko ta kan 'yan rakiyarsa bai bi ba. Ganin haka ya sa bodyguard ɗinsa suka sa aka ɗauko Aisha aka shigar da ita cikin ɗayan motarsu, sannan suka nemi wani domin ya shigo a je da shi. Mai ɗinkin su Aisha da ke tsaye kamar ya kurma ihu saboda tsabar tashin hankalin da yake ciki, cikin sauri ya afka motar jikinsa yana rawa, suka ja motocin a guje suka bar wurin. Mutanen da ke wurin suka shiga mayar da hirar yadda abin ya faru, yayin da kowa yake faɗar abin da ya gani da idanuwansa. Saboda ajali ne kawai ya kira Azima ta hau kan titi, kwata-kwata babu wanda ya lura da ita, sai da mota ta yi sama da ita ta dawo ƙasa. Zaki kam bai zame ko ina ba sai wani private hospital. Ya yi parking a haukace ya fito ya yi cikin asibitin. Kasancewar shi babba kuma sananne a wurin ya sa babu ɓata lokaci aka karɓi Azima aka shigar da ita ɗakin taimakon gaggawa. Duk da alamu da yawa na nuna cewa tuni Azima ta riga mu gidan gaskiya, domin tun da aka wargar da ita ko shurawa bata yi ba ballantana ta motsa. Haka ma kanta ya fashe jini ke ta malala tamkar an yanka shanuwa. Ko da bodyguard ɗin suka iso, aka shigar da Aisha emergency ita ma aka rufa a kanta. Zaki ya shiga ofis ɗin babban likitan da ke asibitin, jikinsa yana rawa ya ce da shi ya je ya duba masa patient ɗin da ya kawo. Likita ya fara harhaɗa abin da zai buƙata cike da bin umarnin Zaki, tare ɗaukar kayan aikinsa ya fice daga ofishin. Zaki ya zauna babu shiri sannan ya dafe goshinsa ya ce, "Ya Allah," saboda hango yarinyar da yake yi a idanuwansa. Sannan ya janyo wayarsa da ke ta neman agaji duk da a silent take. Cikin sanyin jiki yake sauraron mai maganar. Sannan muryar a raunane ya ce, "Ga ma a asibiti Ammi, saboda ɗaya daga cikin direbobina ya kaɗe yara guda biyu, ita ƙaramar yarinyar ma kamar ta mutu Ammi." Ya yi shiru na ɗan lokaci yana sauraron salatin da mahaifiyarsa take yi sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki Ammi, kin ji, kin san baki da lafiya, please ki kwantar da hankalinki dan Allah." Ya sake yin shiru.
Can sai ya shafa goshinsa ya ce, "Ba sai kin zo ba, gani nan zuwa gidan." Babu shiri ya makale sauran maganarsa saboda katse shin da ta yi akan dole sai ta zo. Cikin sanyin jiki ya ce, "Okay, sai kin zo Ammi." Yana gama faɗin haka ya cire wayar daga kunnensa tare da fusgar da iska mai zafi a bakinsa. Kafin ya yi wani dogon motsi, kira ya sake shigowa wayarsa. Sunan Betty ya fito a wayar baro-baro. Cikin sanyi ya ɗauka yana cewa, "Muna asibiti, yara na sun kaɗe wasu yara, zan kira ki idan na samu nutsuwa." Kit ya kashe wayar gaba ɗaya saboda baya son damuwa a wannan lokacin. Yana zaune yana nazarin yarinyar a idonsa, Doctor ya shigo yana sanar da shi Azima ta da rasuwa tun kafin a kawo ta asibiti. Hankalinsa ne ya ƙara tashi sosai, duk da dama can jikinsa ya bashi da wuya idan za ta rayu. Ya kalli doctor cikin jajayen idanuwansa da suka rine cikin ɗan lokaci ya ce, "Ɗayar fa?" Doctor ya ce, "An yi nasarar dawo da ita cikin numfashinta, kuma an yi nasara bata ji rauni ba, kawai dai ta firgita ne sosai shi yasa ta shiga wannan halin. Yanzu haka tana can mun yi mata allurar bacci domin zuciyarta ta samu sauƙi." Zaki yayi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Okay, mu je na ganta." Doctor yana gaba, Zaki na biye da shi a baya, sannan bodyguards ɗinsa suna biye da su, suna take masa baya. Suna kaiwa ƙofar emergency aka dinga kai gaisuwa gurin Zaki, ba tare da ya kula da shi sosai ba, ya amsa kawai. Ya shige ɗakin zuciyarsa cike da son ganin halin da Aisha take ciki, saboda ya tabbatar da lafiyar ta ƙalau ko zai rage abin da yake ji a cikin ransa. Dangane da mutuwar Azima da ta daki zuciyarsa sosai, tamkar ‘yarsa yake jin damuwar a ransa. Tun daga nesa fuskar Aisha ta haska masa idanuwa wal. Nan take gabansa ya buga, cike da tsananin bugun ƙirji ya zo gaban gadonta ya tsaya tare da saka hannunsa aljihu duka biyu, zuciyarsa na ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Idonsa a kanta yana ƙare mata kallo tun daga kan fuskarta har zuwa tafin ƙafafuwanta. Sannan ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ya kalli likita ya ce da shi, "Ya za mu yi mu sami iyayenta?" Wani ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ya rusuna cikin ladabi ya ce, "Sa, akwai wani da muka zo da shi yana waje, maybe zai san wani abu dangane da ita." Kai tsaye Zaki ya ce a shigo da shi. Mintuna a tsakani suka sako shi a gaba ya shigo ɗakin cikin faɗuwar gaba, ya sake rusunawa ya gayar da zakin, saboda kwarjininsa ya mamaye masa idanuwa gaba ɗaya tare da jin daɗin gaba da gaba da zakin Naira. Cikin raunanniyar murya ya ce da shi, "Ya kake da yaran nan? Saboda muna so mu san inda iyayensu suke." Mai ɗinkin nan ya dukar da kansa ƙasa sannan ya ce, "Kwastoma ta ce, ta kawo min ɗinki ne tana jiran na ƙarasa sauran na bata ta je gida, shine yarinya ta zo da ita ta fice daga shagon mu ba mu sani ba." Kwatsam wannan ƙaddarar ta hau kanta bisa tsautsayi. Daga zakin har likitan da yaran zakin shiru suka yi suna nazarin maganar mai ɗinkin. Zakin ne ya ƙarfin halin sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ma'ana dai a gida ɗaya suke idan na fahimce ka ko?" Mai ɗinkin ya ɗaga kai alamun tabbatarwa sannan ya ce, "Gidansu fa ka sani?" Ya yi saurin girgiza kai yana cewa, "A'a, ɗaliba ce a makarantar da ke opposite ɗinmu, ni ma a sanadin ƙawarta na santa ban san gidansu ba, amma ina da lambar ƙawarta da ta haɗa ni da ita. Bari na nemo ta a yanzu saboda ita ta san gidansu sosai fiye da ni." Ya ciro wayarsa aljihu ya fara kiran Husna, kira ɗaya biyu ta ɗaga ba tare da ɓata lokaci ba, ya sanar da ita abin da ke faruwa tare da yi mata bayanin neman iyayen Aishan da ake yi a asibitin da suke a lokacin. Sannan ya kashe wayar. Zakin ya sake kallon Aisha har lokacin zuciyarsa ba ta daina bugawa ba. Daga zakin har yaransa duka suka koma ƙofar ɗakin bisa umarninsa. Kowa ya yi jungun-jungun. A gefe ɗaya kuma mai ɗinkin shi ma zaune yake a kan kujera yana tunanin fuskar Azima da lokacin take wasa a cikin shagonsa kafin ta fice ba su sani ba. Aisha kam sai sharar bacci take yi bata ma san inda kanta yake ba. Zaki kuma banda kallonta babu abin da yake yi a wannan lokacin. Jefi jefi yana sauke ajiyar zuciya cikin jin numfashi. Suna cikin haka ne su Husna suka zo tare da hajiyarta da kuma Mama Ramatu da ya Sadiq wanda ya kawo su. Cikin ruɗu Husna ta yi kan mai ɗinkin tana faɗin, "Ina Aisha da Azima?" Da sanyin jiki ya nuna mata ɗakin da hannu saboda bai san da wace magana zai fara ba su haƙuri ba. Mama bata jira komai ba ta faɗa ɗakin duk da ganin zaratan yaran Zaki tamkar wasu samudawa, don kwata-kwata ma bata lura da su ba. Saboda tashin hankalin da suke ciki, Aishar kawai take son gani da idanuwanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.